Tarihin yadda aka yi ginin ganuwar Kano, wato Badala a yanzu, wacce daga nan ne aka rinka fitar da ƙofofi ɗaya bayan ɗaya. A cikin tarihin namu dai a wancan satuttukan mun fara baku tarihin ƙofa ta farko, wato ƙofar Kansakali. Sabida haka yau kuma za mu ba da tarihin ginin ƙofar Waika. Ƙofa ta uku, wato ƙofar Danƙwai, wacce da sunanta ƙofar Danƙwai, a yanzu kuma sunanta ƙofar Dawanau. An samu 'yan tagwaye, shine sai aka sawa ƙofar ruwa ƙofar Lunkwi. Ita Lunkwi ita ce ta huɗu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tashar tamu ta Action Hausa TV. Mai kawo muku tarihin jihar Kano tun shekara ta 1112. A yau ma za mu ɗora tun bayan kawo muku tarihin ƙofofi da muka yi da dama tun daga ƙofa ta farko har zuwa wannan ƙofa da za mu tashi, wato ƙofar Barbushe. Ƙofa ta farko dai ita ce ƙofar Kansakali. Idan kuna biye da mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Action Hausa TV, za ku ga cewar ƙofa ta farko har zuwa wannan ƙofa ta Barbushe, wanda a yanzu babu ita sai dai filin wajen. Sunana Nura Ado Haladu, wanda aka fi sani da Action. Tun bayan da makaman Kano na farko, wato Yusa ɗan sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi, ya ci gaba da kama mahaifinsa aiki inda ake ta ginin ganuwa ana saka ƙofofi. Ya ci gaba da kama mahaifinsa sabida mahaifinsa sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi shine ayyuka suka yi masa yawa, ga aikin sarauta, zama a fada da sauransu, ga kuma kula da aikin gini. Sabida haka ya riga ya yanke shawara inda ya ba ɗansa Makama. Makama tana nufin mai kamawa sarki aiki kenan, inda ya ci gaba da ginin ganuwa bayan an bar ƙofar Kawan Ƙari, inda yanzu muka tafi ƙofar Barbushe. Bayan ya ci gaba da ginin ganuwa ne, ana tafe ana waƙa, ana haƙan gwalolo, ana ɗibo ƙasar, ana yin tubali, ana yin gini. Daga cikin inda ganuwar take, daga cikin gari ana yin matattakala inda ake shishiga a hau matattakalar. Akwai ƙofofi na zanƙwai wanda ta nan ake harban wato abokan gaba idan sun kawo hari. Wannan dalilin da ya sa aka yi ganuwa, sabida a da ana yawan yin yaƙe-yaƙe irin wanda ake yi na da, wannan ya ƙwaci wannan sarautar ya ƙara kansa ƙarfi, wancan ya ƙwaci wancan ya ƙara kansa ƙarfi, kuma ana faɗaɗa gari. Ita kuma Kano gari ne wanda yake da nisa, yake da faɗi da tsawo, inda mutane da dama suke buƙatar su ga sun karɓi garin Kano, sabida yana da ƙauyuka da dama, yana da kuma birane, yana da wanda suke da arziki na noma da na kuɗi, duk irin wayannan Kano ko da me ka zo an fi ka. Don haka ana cikin tafiya ana wannan waƙe-waƙen, ana ci gaba da aiki, sarkin wato mai kama sarkin Kano aiki Yusa ya shata inda za a fitar da ƙofar gari. Ƙofar tana nan daidai gidan wazirin Kano Tudun Wuzirci. Wato ita wannan ƙofa tana ɗaya daga cikin ƙofofin farko na da wanda a yanzu babu su, sai dai kusa da gidan waziri Kano a nan Tudun Wuzirci take, inda ya shata aka gyara aka yi soron ƙofar, aka kawo ƙofa ta ƙarfe mai kyau mai ƙwari aka saka. Dama ana yi ne kamar soro, a rufe a yi komai. Sannan kuma bayan an kira sarki ya zo ya gani inda ya yabo ya ce lallai ƙofar ta yi, sai ya sa mata suna ƙofar Barbushe. Sannan ya nemo sarkin ƙofa, ya naɗa sarkin ƙofa wanda shi ne zai dinga kula da rufe ƙofa da kuma buɗewa, wanda daga zarar an ba shi umarni zai bi umarnin sarki ya rufe ƙofa ko kuma ya rufe. Don haka dalilin da ya sa ya sa wannan ƙofa ƙofar Barbushe shine a zamanin wanda suka kafa Kano, wato Gayya, wanda shine ya kafa garin Gaya da kuma Kano Maƙeri, wanda duk dai ta sunansu ne Kano ta kafu. Ya yi duba da irin 'ya'yansu da jikokinsu inda aka sami Barbushe a ciki. Shi dai Barbushe an haife su ne su uku a gidansu.
Inda akwai Kawun Ƙari wanda shine babban su, sai kuma Barbushe wanda ya shahara a kan Dutsen Dala, wanda shine yanzu muke magana a kai, Barbushe. Sai kuma ƙanwarsu wanda ita ce Turunku. Shi dai Barbushe akwai matarsa wacce ita ce sunanta Kadaɓa, wanda dai suka ci gaba da haife-haife. Sannan ya zo irin ƙarfin tsafinsa da irin wannan zamanin da ake sabida mafarauta ne yawa-yawansu su maguzawan a wancan lokacin, har ya zama shi ne sarki wanda yake kula da Kano. An yi batu dai da cewar shi Barbushe mutum ne mai ƙarfin gaske da gizo, ya tara gashin baki kuma yana tafiya ne da warki, inda yake zuwa farauta, kuma in ya farauta ya ɗauko giwa ya sa ta a kafaɗa ya yi tafiyar wuni guda, inda zai kai ta kan Dala. Wannan zai nuna ma irin ƙarfinsa, shin basamude ne ko kuma a daidai mutane ne, irin wannan ƙarfin jiki ne Allah ya bashi da yake saɓo giwa. To wannan shine dai za mu gani a irin yadda tarihin gaba zai zo, ainihin inda za mu tsunduma ainihin tarihin Barbushe bayan mun zagaye ƙofofin Kano wanda suke tun da da wanda babu su da wanda suke a yanzu. Bayan Yusa, wato mai kama sarkin Kano aiki, ya yi wannan ƙofar, an sa mata suna, inda ita wannan ƙofar an yi ta ne akan kusurwa. Kusurwar ƙofofin, inda in aka shato gari za a ce wannan ya ɗan yi kusurwa nan, to a daidai nan aka yi wannan ƙofa ta Barbushe. Amma yanzu babu wannan ƙofar. Don haka tarihi ne yake nuna ta da kuma inda take, wato gidan Wazirin Kano, wanda shi ne a nan aka yi wannan ƙofa mai tsohon tarihi wacce aka yi ta tun zamanin Sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda na farko. Don haka, don kar a manta, shi ma wannan sarki ya sa aka yi wannan ƙofa don kar a manta da tarihin sunan Barbushe, wanda su ne manya-manya a wancan lokacin. Sarkin Kano Usman Gijimasu ya sa aka sa mata suna haka. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Don haka ku yi mana subscribing a wannan channel namu na Action Hausa TV don ku rinka ganin tarihi da sauran abubuwa da za su rinka zuwa da fina-finai da ban dariya da tsatsube-tsatsube da za su rinka zuwa na Malam Bahaushe, wanda in ka san tarihinka ne da shi ne za ka gane waye kai a jiya, waye kai kuma a yau. Ku biyo mu a wannan channel namu. Fatan alkhairi. Da zuwa tashar Action Hausa TV, mai kawo muku tarihin masarautar Kano, tarihin kuma na ƙofofi. Tun daga farkon gina ƙofofin har izuwa yanzu nan da muke. Za mu dinga kawo muku wannan tarihi ne a duk ranar Laraba, ƙarfe 7:30 a kan wannan YouTube na Action Hausa TV. An fara ginin ganuwar Kano ne tun shekara ta 1112 a zamanin Sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda na ɗaya, kuma sarki na uku a mulkin jihar Kano. Kano tana da faɗi na ƙasa da tsaho na murabba'i 6,723. An fara gina ganuwa ta birni tun shekara ta 1112. Kano tana da ƙauyuka da yawa wayanda suke ƙarƙashinta. Tana da filayen noma mai yawa. Wannan ya sa take da faɗin masarauta tun da har yanzu. Ƙofa ta farko da aka fara ginawa a jihar Kano gabaki ɗaya ita ce ƙofar Kansakali. Ƙofa ta biyu ita ce ƙofar Waika, an gina ta ita ma tun shekara ta 1112. Ƙofa ta uku, ƙofar Danƙwai a da, yanzu ƙofar Dawanau. Bayan da aka canza sunan daga Danƙwai ya koma ƙofar Dawanau tun shekara ta 1526. Sai ƙofa ta huɗu, ƙofar Lunkwi a da, yanzu ƙofar Ruwa, an yi ta tun shekara ta 1116. Ruwa ya rusa ta A shekara ta 1952. Sai ƙofa ta biyar, Mazugal, an yi ta a shekara ta 1118. Sai ƙofa ta shida, Adama, shekara ta 1118 aka mai da ita ƙofar Dagaci. A shekara ta 1425 aka mai da ita ƙofar Wambai a yanzu, shekara ta 1620. Sai ƙofa ta bakwai, ƙofar Hanga. Sai kuma ƙofa ta takwas, ƙofar Gyarta Wasa. Sai ƙofa ta tara, ƙofar Ƙawaye. Sai ƙofa ta 10, ƙofar Kawan Ƙari. Sai ƙofa ta 11, ƙofar Barbushi. Sai ƙofa ta 12 ita ce ƙofar Kadaɓa. Sai ƙofa ta 13 ita ce ƙofar Shinkafa. Sai ƙofa ta 14 ita ce ƙofar Bulbula. Sai ƙofa ta 15, ƙofar Fage a da tun shekara ta 1463 aka koma gaya mata ƙofar na mata, yanzu kuma ƙofar mata. Sai ƙofa ta 16, ƙofar Ƙawaye a shekara ta 1466, a yanzu ake gaya mata ƙofar Nasarawa tun bayan canza sunan daga ƙofar Ƙawaye shekara ta 1866. Sai ƙofa ta 17, ƙofar Kudu, shekara ta 1472, a yanzu Ɗan Agundi, shekara ta 1476 aka canza sunan. Sai ƙofa ta 18, ƙofar Dogo, a lokacin da aka yi ta shekara ta 1470, yanzu Na Isa, bayan canza sunan daga ƙofar Dogo zuwa Na Isa a shekara ta 1810. Sai ƙofa ta 19, ƙofar Gadon Ƙaya, shekara ta 1619. Sai kuma ƙofa ta 20, ƙofar Ɗauka Wuya, a lokacin da aka yi ta shekara ta 1618, yanzu Duka Wuya. Sai ƙofa ta 21, Kabuga, lokacin da aka yi ta shekara ta 1621. Sai ƙofa ta 22, Mayanka, wacce ake kiranta da ƙofar Dole, sannan kuma ake kiranta da ƙofar Alasan, shekara ta 1937. Sai ƙofar Kwalli, sabuwar ƙofa, ƙofar Rumfa, yanzu ake kiranta da sabuwar ƙofa ko kuma a ce mata ƙofar Rumfa, shekara ta 1935. 24 ita ce ƙofar Fanshekara, wacce ake kiranta da ƙofar Famfo a yanzu, inda aka canza sunan a shekara ta 1934. Usman Giji Masu ɗan Warisi jikan Bagauda ya yi ƙofofi 14 a cikin wayannan ƙofofin.
Baki bashi na ki bawo.
Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so mata ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki.
Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idonka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana ƙoƙari kuma.
Ku sa'idina ne? Sa'idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas.
Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kine mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa?
Amma wallahi mutane akwai sa ido.
In zaki bani atamfa ki bani, in kuma ba za ki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din mai ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi, ina ruwanki da mijina?
Za ki fita daga ido na rufe, in ba ka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba.
Wahala ma yanzu ka fara shigarta.
Gidan Bahaushe sabon wasu series mai ɗauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishaɗinku. Ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin raƙashewa da zazzafan nishaɗi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin ƙannan miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Fim ne wanda yake ɗauke da al'adun Bahaushe.
Kai ɗan Lami!
Haba yaya, me ya kuma wani ɗan Lami? Ai ɗan Lami da ne, ina laifin ka ce Siraja.
Au, la ilaha. To, jiki shi kenan. Nuna min ka je binni, ni ban je ba. Ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah. Inna lillahi. Kai kai. Allah ji kan baba.
Magana ce ta gaskiya. Yanzu da ka faɗan ai gaskiya na faɗa. Mu je.
Ba za ka gidan ba.
Ka yi haƙuri. Faɗa ma da ranka. Allah ya yi ka yi haƙuri.